Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Godiya da yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kariyarsa da kiyayewarsa subhanahu wata'ala. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah ya ƙara mana shirya. Wanda Allah ya batar da shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Allah cikin ikonsa ya ƙaddara haɗuwarmu a cikin wannan makaranta ta College of Nursing da ke nan jikin asibitin Aminu Kano Teaching Hospital cikin Tarauni Local Government a cikin Kano a cikin Najeriya, domin halartar wannan taro na ɗalibai maza da mata. Sai dai na ga matan sun ninka mazan sau ba adadi. Na jin waɗannan ɗin masu aka ji ba su tafi bal ba. Saboda haka, domin halartar wannan taro na sauka Alkur'ani mai girma a cikin wannan makaranta a wannan rana ta Lahadi, 12 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1447, wanda ya zo 5 ga watan 10, 2025. A taro irin wannan, duk da hidimomi da nake da shi da yawa a daidai wannan lokaci, amma na zaɓin fara zuwa wannan taro domin ƙarfafa gwiwar masu karantarwar da ƙarfafa gwiwar masu karatun da kuma ƙarfafa gwiwar iyayen waɗanda suka kawo 'ya'yansu su yi karatun da kuma ƙarfafa gwiwar tsarin domin ya ɗore. Domin mun riga mun tabbatar da cewa duk wanda Allah ya albarkaci ɗansa ko ‘yarsa da Alƙur'ani, to ya samu albarkar rayuwa. Duk abin da Alƙur'ani ya raɓa ko kuma shi ya raɓa Alƙur'ani, wannan abin su ya yi daraja. Ko guri ne, ko zamani ne, ko mutum ne, ko hali ne, ko majalisi ne, in dai Alƙur'ani ya raɓi abin, to abin su ya yi daraja. Alƙur'ani kalamullah almunazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, almanqulu ilaina tawaturan, almaktubu fil masahif min awwal suratul Fatiha ila akhiri suratul Nas. Alƙur'ani maganar Allah ne. Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim wa Musa duka maganganu ne na Allah, amma a cikin maganganun Allah da muka sani wanda ya saukar, babu kamar Alƙur'ani. To da Allah ya tashi sai ya ɗauko mala'ikan da duk mala'iku babu kamar sa, shine mala'ika Jibrilu, sai aka ce ya kawo Alƙur'ani. Sai aka Allah ya ɗauko wanda ya fi kowa daraja a halittarsa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ce a saukan masa da Alƙur'ani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan halitta Allah daraja saboda an bashi Alƙur'ani. Jibril ya fi dukkan mala'iku daraja, shi ya kawo Alƙur'ani. Sai aka saukar da Ƙur'ani a Makka da Madina. Duk duniya babu birnin da ya kai Makka da Madina saboda an saukar da Alƙur'ani. Sai aka saukar da Ƙur'ani a watan Ramadana, sai ya zama shi kaɗai ne watan da Allah ya kama sunansa Alƙur'ani, ya kira shi watan Ƙur'ani. Shahar Ramadana allazi unzila fihi Alƙur'an. Saboda haka Ramadana ya fi dukkan watanni saboda an saukar da Alƙur'ani. Daren Lailatul Qadari ya fi kowane dare saboda an saukar da Ƙur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadari. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowane zamani daraja saboda a zamaninsa aka saukar da Alƙur'ani. Al'umman manzo Allah ta fi kowace al'umma saboda an kawo mata Alƙur'ani. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Haka nan harshen Larabci ya fi kowane harshe saboda an saukar da Ƙur'ani a cikinsa, domin shi ne yare a cikin yarurruka sama da 8,000 da ake gani a duniya ko ake amfani da su. Larabci shine wato yaren da yake da kalmomi sama da miliyan 12. Babu wani yare da ko kalma miliyan 1 aka gado a cikinsa a bincike, amma Larabci shi kaɗai yana da kalmomi sama da miliyan 12.
Haka nan mutumin da ya karanta Alƙur'ani ya fi kowa daraja. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Haka majalisin da ya fi kowane majalisi albarka, majalisin da ake karanta Alƙur'ani, domin ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffatuhumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. Duk inda ake karanta Qur'ani za a samu darajoji guda huɗu. Na farko, nutsuwa za ta sauka. Na biyu, rahama za ta sauka. Na uku, mala'iku za su kewaye gurin suna wa waɗanda suke gurin addu'a. Na huɗu shine Allah zai ambace su. Sannan wanda ya karanta Alƙur'ani ya yi daraja guda huɗu. Daraja ta farko shine almahir bil Qur'an ma'a safaratil kiramil bararati, wallazi yaqra'u alqur'ana wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaq lahu ajran. Wanda ya ƙware a Alƙur'ani yana cikin mala'iku. Idan ka ƙware a Alƙur'ani, list ɗinka ya tashi daga cikin mutane ya koma ma'a safaratil kiramil barara. Wallazi yaqra'u alqur'ana wa yatata'atu min ta'ata'a yuta'ati'u ta'ata'atan wa ti'ta'an. Dan koyo lahu ajrani, yana samun lada biyu. Sannan na biyu ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta Qur'ani, zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa. Sannan ya ce innal qur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila an-nar. Yace Qur'ani mai ceto ne, abin bawa ceto, kuma lauya ne da ake sauraron kariyarsa a gaban Allah ranar alkiyama. Wanda ya sa Qur'ani a gaba da koyo da tadabburi da aiki, Qur'ani zai kai shi aljanna. Wanda ya watsar da Qur'ani, ba imani, ba karatu, ba aiki, Qur'ani zai tankaɗa shi zuwa wutar jahannama. Sannan an tashi a filin alkiyama, an shiga aljanna, nan ma sai an nuna fifikon mahaddatan Alƙur'ani hatta a cikin aljanna. Domin za a ce yuqalu li sahibil qur'ani rattil rattil kama kunta turattilu fid dunya. Iqra'ul qur'ana wa rattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Karanta Qur'ani ka ƙara matsayi, ka ƙara ɗaukaka. Matsayinka na ƙarshe shine iya ayoyin da ka iya. Wanda ya iya aya 6,036 ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya, manzilarsa shine iya yawan ayoyin. Sura 114, hurfa 324,000. Shi yasa an kai saukar Ƙur'ani ɗaya kana da lada miliyan 3. Saboda wanda ya karanta harafi ɗaya Alƙur'ani zai samu lada 10. Don ka buga goma goma so 340,000 da 324,000 da ‘yan kai, za ka samu lada kusan miliyan 3 da kusan 240,000 in ka karanta Alƙur'ani sauka ɗaya. Babu inda aka samu wannan ladan sai a. Sannan bayan wannan falala sai abu na biyu shine sanin ma'anar Ƙur'ani. Duk wanda ya sauke Ƙur'ani ko ya haddace Ƙur'ani, sai a shigar da shi kuma ɓangaren tafsiri da tadabburi. Domin baƙin kaɗai in ka iya shi baka san abin da Ƙur'ani ya ƙunsa ba, shi ma akwai aiki. To ana gane Ƙur'ani da ma'anarsa ta hanyoyi guda shida. Na farko, tafsirin Ƙur'an bil Ƙur'an, a fassara Ƙur'ani da Alƙur'ani. Wani gurin da baka gane ba sai wata aya ta ƙara maka bayani. Misali, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Su ai an'amta alaihim? Sai ce minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Ashe wannan tawaga ta waɗanda Allah ya wa ni'ima ya haɗa annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, su kake roƙon Allah ya saka ka ci. In ka ce maliki yawmiddin, sai Qur'ani ya ce wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Kaga Qur'ani yana tafiya yana fassara maka kansa da kansa. Shi ne tafsirin Qur'an bil Qur'an. Na biyu, tafsirin Qur'ani bis sunna annabawiyya as-sahiha al-qawliyya wal fi'liyya wat taqririyya as-thabita anhu alayhi salatu wassalam. Qur'ani yana fassaruwa, ana fassara shi da wato hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa, ko dai maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama su fassara Qur'ani, Ko kuma ayyukan manzan Allah su fassara Alƙur'ani, ko tabbatarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wacce ta tabbata ya tabbatar ta fassara Alƙur'ani. Wannan shine kashi na biyu. Misalin sa shine allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Zulmin a nan zai iya ɗaukan kowane irin
zalunci. Amma da sahabbai suka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, tunda na kira ce fi siyaƙin nafai.
Wato zalunci, sai ya ce musu abin da ake nufi a nan ashirk. Sai ce ku karanta ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim ba. Kun ga da ba dan Annabi alaihi salatu wasallam ya fassara ayan nan ba, da wasu abubuwa da yawa za su iya shiga ciki waɗanda bai kamata su shiga ba, wasu kuma su fita wanda ya kamata su shiga. Tafsirin Annabi sai warware wannan. Yaya za mu yi sallah, ya za mu yi azumi, ya za mu yi hajji? Sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, khuzu anni manasikakum. Kun ga Annabi ya fassara Qur'ani da ayyukansa da maganganunsa, kuma ya fassara Qur'ani da tabbatarwarsa. Kashi na huɗu shine tafsirin Qur'an, ko na uku, tafsirin Qur'ani bi aqwalis sahaba. Fassara Qur'ani da maganganun sahabbai, domin su sahabbai sun bambanta da kowa da abu uku. Na farko, a gaban su Qur'ani ya sauka. Na biyu, a kansu ya sauka. Na uku, su suka fara imani da shi. Makarantarsu malaminta shine manzon Allah, ɗalibanta su ne sahabbai, darasin shine Qur'ani da hadisi, makarantar kuma shine gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin manzon Allah duk inda ya zauna nan ne makaranta. Abin duk da ya aikata karatu ne, abin duk da ya ce a yi karatu ne, abin duk da aka yi a gabansa bai hana ba karatu ne. Da haka sun fi kowa sa'ar makaranta, domin makarantarsu shine gaban Annabi. Sun fi kowa sa'ar malami, domin malaminsu shine Annabi. Sun fi kowa sa'ar darasi, domin darasin shi shine Allah ya ce, Annabi ya ce. Sun fi kowa sa'ar guri, domin suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallazina amanu ma'ahu. Kun ga shi yasa ake komawa zuwa ga maganganunsu domin a gane Alqur'ani. Na huɗu shine tafsirul qawani bi aqwalit tabi'ina. At-tabi'in, manyan malaman tabi'ai wanda suka yi karatu wajen sahabbai, sahabbai suka yi wajen Annabi alaihi salatu wassalam, shi kuma yayi a wajen Jibrilu, Jibrilu kuma ya karbo daga Allah. Da haka sun samu isnadi muttasili karfafaffe da za a iya yin karatu a gurinsu. Daga nan sai kashi na biyar shine tafsirul Qur'an bin ruju' ila lugha arabiyya al-fusha, nahwan wa balagatan wa sarfan wa adaban. Mu koma wajen gane Alqur'ani ta hanyar amfani da ƙwarewa a cikin zunzurutun harshen Larabci wanda Ƙur'ani ya sauka a cikinsa, bilisanin arabiyyin mubin. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Haka dole mutum ya iya Larabci domin ya gane Ƙur'ani, ya gane hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kashi na shida shine tafsirul Qur'an bir ra'ayil mahmud. Ar-ra'ayil mahmudu shine ka fassara Qur'ani da fahimtarka, idan fahimtar taka ta samu sharaɗi guda uku. Na farko al-ilmu, na biyu al-ajalu, na uku at-taqwa. Duk wanda bai zai fassara Alqur'ani ba shi da ilimi, ko zai fassara Qur'ani ba shi da adalci, ko zai fassara Alqur'ani ba shi da tsoron Allah, to sai an samu son zuciya a cikin fassarar tasa. Saboda haka malamai suka ce ba za a karɓi tafsirin ka kai a karan kanka ba sai an tabbatar kana da ilimin da za ka yi tafsirin. Na biyu, sai an tabbatar da kana da adalci wajen fassara ayoyin. Sannan na uku, kana da tsoron Allah, ba za ka saka son zuciya. Aya ta yi gabas ka juyo ta yamma, ko ta yi yamma ka juyo ta gabas, ko ta sauka akan kafirai ka mai da ita kan musulmi, ko kuma kana ka ɗauko ɗan ƙungiyar da baya ƙungiyarka ka ja wasu ayoyi ka ce da shi ake. Na magana wani kafiri ka ɗora ma wani, in an yi magana muminai ka ɗora ma wasu 'yan ƙungiyarka. Wannan son zuciyar in kana yin sa, to ba za a saurari tafsirinka ba. Da haka wannan shine Alƙur'ani. Da haka matasanmu, ina ƙarfafa muku gwiwa, musamman na ga mata kun fi yawa, kuma zan ba ku albishir guda biyu. Na farko, duk karatun da za ku yi a duniya, idan kuka karatun Alƙur'ani kun samu ƙofa. Domin mun gwada, mun auna, mun kuma tabbatar, duk wanda ya haddace Alƙur'ani, kowane fanni aka tura shi ya je ya yi, zai iya. Domin ƙwaƙwalwar da ta ɗau Ƙur'ani izu 60, aya 6,136, ku gaya min wani physics ko chemistry ko biology ko English ko maths ko economy ko government ko waye wanda ba zai iya ba? Akwai wani fanni da ba zai iya ba? To kwanan nan a makarantar mu ta Zanzan muka tantance 'yan mata guda 36.
Waɗanda muka nemo musu digiri a fannoni na lafiya, amma sharaɗi sai sun haddace Alkur'ani. Yanzu da muka tura makarantun da muka kai su aje a bincika mana, kawai first class suke ta samu kawai. Duk su ne 'yan first class saboda Alkur'anin nan da suka haddace kafin su shiga boko. So da haka ko me kike so ki karanta, baiwa Allah, fara da Alkur'ani. In kika shiga, ko an miki nisa, sai kin zo kin wuce kowa albarkacin wannan Alkur'ani. Sannan abu na biyu, a ga tasirin Qur'anin a tare da ku. Yanzu ga kinan kin yi fes, kin yi tas, masha Allah, kuma kin yi shiga irin ta musulunci, alhamdulillah. To sai kuma aka zo za a yi biki, sai a ganki a gaba kina tiƙar rawa, alarammiya ustaziya tana tiƙar rawa, ba ta da bambanci da wacce ta karanta Qur'ani wacce bata karanta ba. An zo bikinki, an sha rawa, an sha lugude, an yi baɗala. To kin ga me bambancin ki da wacce bata zo makaranta ta karanta Qur'ani ba? Kai kuma samari, Allah ya muku albarka, ku ukun nan ku kacal, kwallin kwal, tallin tal, fallin fal. Duk ga samari na a baya sun cika baya, amma ku kaɗai kuka tsaya a makaranta ba ku gudu ba. To wannan ba ƙaramin alheri ba ne gare ku. Godewa Allah. Kun ga yanzu yadda yanzu wani ya zama wancan ɗayan, wani ya zama wancan ɗayan, wani ya zama wancan ɗayan, amma ku ga kunan kun tsaya kun yi karatun Qur'ani, har ma kuma gashi yau ana fatan yi muku addu'a. Iyayenku na nan, ƴan uwanku na nan, masoyanku na nan, malamanku na nan, an sa ku a tsakiya ana ta zuba muku addu'a. Jibril yana, mala'iku suna nan suna ta saukar da alkhairi saboda majalisin Qur'ani. Kun ga ai ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda haka muna muku fatan alheri da baku gudu ba, ko muna muku fatan alheri da kuka tsaya. Da haka duk Allah ya muku albarka. Malaman wannan makaranta, Allah ya musu albarka. Ɗaliban wannan makaranta, Allah ya musu albarka. Masu kula da wannan makaranta, Allah ya saka musu da alheri, da iyaye da shugabanni. Duk wanda ya ba abin da yake yi ya zo wannan taro, an san ba wani abu da ka zo wannan taro face ka taya waɗannan matasa da waɗannan 'yan mata farin ciki. To muna fata kowa da ya zo nan Allah ya saka masa da alheri. Duk wani mai buƙata ta alheri da ya zo nan, Allah ya biya masa wannan buƙatar. Mun yi tawassali da Alƙur'ani. Duk wanda yake da damuwa, Allah ya yaye masa wannan damuwar sakamakon ya zo gurin nan. Mun yi tawassali da Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka da mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da ku baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.